Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Kyawawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allahu a bidiyon mu na yau zan nuna muku yadda za ku haɗa application a cikin Tkinter wanda zai ba ku damar downloading video a cikin YouTube, okay? So wannan application ɗin da za mu haɗa kai tsaye zai baka damar ka shigar da URL ɗin bidiyon da kake so ka yi downloading, sannan ka danna download. So kamar yadda kuke gani, ga application ɗin nan inda na yi converting ɗin shi into .exe file, bi ma'ana application na Windows kenan. So na'am, wannan kenan. So kamar yadda kuke gani, bayan mun buɗe wannan application ɗin, yana sa mana YouTube video downloader, sannan kuma yana ce mana "Enter the video link below", okay? So wannan application ɗin kafin ya yi running yana buƙatar internet access, okay? Shi yasa babu dama ka iya sauke video sai kana da internet, okay? So abin da za mu yi shine za mu yi connecting ɗin wannan ɗinmu zuwa internet, sannan za mu je mu buɗe browser namu inda nake so in yi amfani da ina son amfani da video ɗaya da yake channel ɗina wanda ba shi da tsawo, short video ne, okay? Wannan bidiyon kenan na. So abin da za mu yi shine za mu je wajen share, mu copy ɗin wannan link ɗin video ɗin, okay? So now, so kamar yadda kuke gani, za mu danna copy akai. So bayan mun danna copy, abin da za mu je shine za mu koma wajen wancan application ɗin, tunda already na riga da na yi converting ɗin video ɗin into .exe file, okay? So zan yi pasting now. Yanzu na danna download, za ku ga cewa ya sa mana starting to download, bi ma'ana ya fara downloading kenan. An gafarce ni, yana ce mun not responding. Hakan ya faru ne sakamakon traffic da yake na. So kamar yadda kuke gani, ya sa mana starting to download, sannan kuma ya ce download successful. To na riga da na ɗauko wannan bidiyon, kamar yadda kuke gani gashi a nan inda a desktop ɗin mu application ɗin yake. Duk inda application ɗin yake a nan zai ma saving. Kamar yadda kuke gani, ga wannan bidiyon, bari na gwada playing ɗin shi mu gani. Ya ce "Ruwa daɗi Alhaji". To haka sunan bidiyon yake ko da amma YouTube ɗin ne. Kamar yadda kuke gani, gashi a nan, "Ruwa daɗi Alhaji", okay? To wannan kenan. Yanzu ga bidiyon nan ina playing ɗin shi, wanda ba zan so ƙarar shi ta fito ba, amma kamar yadda kuke gani, ga bidiyon ya sauke mana. To haka zalika za ku iya ɗauko kowane irin bidiyo ne matuƙar kuna da URL ko mu ce link ɗin wannan bidiyon. So yanzu misali, bari na koma baya. Misali wani bidiyon za mu ɗauko a ƙarƙashin channel ɗin Cyber Exploit Hausa. Misali, bari na ɗauko wani short video shi ma, kamar misali wannan Zaria Dam. So abin da za mu yi a kai shine za mu je mu yi wajen share, za mu danna akan bidiyon da ya fara playing, za mu yi pausing ɗin shi, sannan mu je wajen share. Kamar yadda kuke gani, za mu zo wajen share na, sai mu kwafa wannan adireshin URL ɗin nan. So za mu kuma zuwa application ɗinmu, sannan kuma za mu yi pasting wannan link ɗin da muka kwafa yanzu, sannan mu danna download. Ok, so wannan shine application ɗin da zai baka dama. Kamar yadda kuke gani, gashi Zaria Dam yana yi, bai gama ba. Ok, to ya gama yanzu na. To kamar yadda ya ce mana download successful, shi ma ya kammala na. To ga wannan bidiyon da kuke gani wanda muka ɗauko shi yanzu. Na'am, so kamar yadda kuke gani, wannan kenan. So wannan application zai baku damar yin installing, ko mu ce zai baku damar yin downloading video a cikin YouTube, okay? So don haka sai ku biyo mu cikin bidiyon domin ganin yadda ake haɗa wannan application a cikin Tkinter Python. Lokaci ba, domin rubuta wannan Python code ɗin, ko mu ce wannan Tkinter code ɗin, za mu je mu buɗe command prompt, mu installing library ƙwaya ɗaya, inda mu ce pip install pytube, okay? Sunan wannan module ɗin, ko mu ce library ɗin, pytube, okay? So za mu danna pip install pytube kamar yadda kuke gani a nan. Na'am, so kamar yadda kuke gani, yana ce mu requirement already satisfied, wanda hakan yana nufin ina da shi already a cikin wannan computer nawa. So abin da za ku yi, za ku je ku install ɗin shi da farko. Na'am, so bayan kun yi installing, za mu je kai tsaye zuwa ga code editor namu, inda zan buɗe code editor ɗinmu domin mu fara shigar da code ɗinmu. Okay, so zan zo in create new file inda zan kira shi da downloader, ko mu ce download.py, okay? So wannan shine file ɗin. So na'am, so kamar yadda kuke gani, za mu fara shigar da code ɗin. So bari na ɗan yi zoom in inda za mu dinga gani. So kamar yadda muka ce, akwai wasu basics method da ake shigarwa wajen Fara rubuta Tkinter program. So zan yi pasting ɗin shi kamar yadda kuke gani. Wannan su ne abin da muka ce dole sai akwai su kafin Tkinter ɗinka ta fara aiki, okay? So amma sai dai a wannan muna buƙatan PyTube ɗin can da muka ce. So za mu ce from PyTube import YouTube, okay? Sunan module ɗin da za mu yi amfani da shi, za mu ce import YouTube kamar yadda kuke gani. Sannan kuma abu na ƙarshe, za mu yi importing time, okay? Za mu ce import time, okay? Shi ma za mu yi amfani da shi ne saboda wani zubin muna ɗan so ya ɗan dakata kai mana abu kai tsaye, okay? So kamar yadda kuke gani, wannan da za ku shigar da shi inda muka ce wannan root ɗin, za ku iya shigar da shi a matsayin variable ne, za ku iya canza shi. Misali, kuna so ku ce application, so in kuka rubuta application is equals to ek, kuma dai me kuka rubuta a wajen equals to ek ɗin nan, zai zama na shi za ku ci gaba da rubutawa a ƙasa, okay? So yanzu muka yi running cewa za ku ga cewa ya ba mu wannan kamar yadda kuke gani. So background muna da color red. Sannan kuma abin da na ƙara shine icon ɗin nan da kuke gani. A bidiyon mu na baya duk ban nuna mana yadda ake amfani da icon ba, okay? So na wannan kenan. So za mu je kai tsaye da zuwa ga defining ɗin label ɗinmu na farko kenan, okay? So za mu ce label is equal to, za mu kira shi da header label, okay? Wannan ya kasance label ɗinmu na sama inda zai ce mana YouTube video downloader, okay? Zai kasance header label is equals to label, okay? Sannan mu kira root kama. Sannan muna so text ɗin ya kasance zai ce mana YouTube video downloader, okay? Downloader. Wannan shine header ɗin, okay? Sannan kuma muna so ya kasance yana da font irin equals to, okay, mu ce font ɗin ya kasance Arial, okay? Sannan size ɗin shi ya kasance 20 misali. Sannan kuma muna so ya kasance bold, okay? Ya yi duhu kenan, bold, okay? So wannan shine font ɗin da muke so mu amfani da shi. Bari na ɗan yi zoom out kaɗan, ina fatan kuna gani, okay? So abu na ƙarshe da zamu yi shine mu sa foreground color, bi ma'ana kalar rubutun muna so ya kasance red shi ma, okay? Muna so ya kasance red. Sannan abu na biyu, kamar yadda muka ce Tkinter yana running ta hanya biyu ne. Yanzu za mu ce header label dot pack, inda za mu yi packing ɗin shi a tsakiyar screen ɗinmu. Sannan za mu yi specifying pad y, bi ma'ana padding na y axis, bi ma'ana daga sama zuwa ƙasa ya ɗan ba mu space kenan. So muna so ya ba mu space in 20, okay? So yanzu muka yi running, za ku ga cewa ya ba mu wannan label ɗin na. So kamar yadda kuke gani, YouTube video downloader, okay? So wannan yanzu muka yi maximize, za ku ga cewa yana tsakiya da aka so amfanin dot pack method kenan, okay? So abu na gaba da za mu shine za mu rubuta entry ɗin mu, okay? Inda wannan entry ɗin zai ba mu damar shigar da link ɗin mu, okay? Amma kafin nan za mu ƙara rubuta wani link ko mu ce label wanda zai ba mu daman cewa mu shigar da link ɗin mu a nan, okay? So now za mu ce label, za mu kira root comma, sannan mu ce text equal to, okay, za mu ce enter the video link below, okay? Bi ma'ana ka shigar da link ɗin bidiyon a ƙasa, okay? To shi ma muna so ya kasance font ɗin shi is Times New Roman. A mu ce font is equal to, okay, a mu ce Times New Roman kenan. Sannan kuma ya rage, mu bar shi a 15, okay? Amma shi ba mu canza mai foreground color ba, za mu bar shi a haka, okay? Yanzu za mu ce label dot pack, okay, label dot pack, inda muna so ya tsaya a tsakiya ne. Sannan shi ma mi pad y is equal to 20, okay? Yanzu muka yi run dai, za ku ga cewa ya ƙara mana creating label a ƙasan wancan label ɗin, okay? So kamar yadda kuke gani, ya ce "Enter the video link below", okay? So amma kuka lura, wannan ya fi girma, sannan kuma wannan ya ɗan zo matsakaici, okay? So wannan kenan. Yanzu abin da zamu yi shine zamu yi creating entry inda zamu shigar da wannan ɗin link ɗin mu. Mu ce entry is equals to entry. Ku dinga taking note wajen entry ɗin nan, E ne capital letter ne, haka wannan L ɗin ma. Dan na yi bayani a bidiyon mu na baya wajen introduction to Tkinter, okay? Za mu ce root comma, za mu ce text, gafarce ni, ba text ba, za mu ce font. Font ɗin ya kasance za mu yi amfani da Arial ne shi ma, Arial.
Okay, sannan size ɗin muna so ya kasance 15. Okay, in size ya kasance 15, sannan muna so ya kasance bold. Okay, ba zan bar shi bold ba, bari bar shi a 15. Okay, na wannan shine entry namu. Sannan mu ce entry.pack. Okay, entry.pack. To now a wajen pad y ɗin nan yanzu da za mu yi shine mu sa, bari mu sa 10 mu gani. Okay, ina so kai ya ba mu space tsakanin wancan label ɗin na "enter your details, enter your link below" zuwa wannan entry ɗin. Okay, kun ga bai ba mu wannan mai tsawo ba, amma kuma kuka lura entry ɗin faɗin shi yayi kaɗan, so za mu ƙara mai width. Okay, so za mu zo mu ce width ina wajen entry ɗin, mu ce comma width to be equals to bari mu sa 25 ko bari mu sa 30 mu ga tsawon shi. Gashin 30 ɗin zai mana ko yayi yawa. Okay, so bari mu bar shi a 30. Kun ga ya ɗan ƙara faɗi. Okay, so wannan kenan. Na wajen label ɗin can namu na biyu, ina so in sa mai bold, ya kasance shi ma rubutu ne mai baƙi mai nuna mana duhu. Okay, bold. Na so bari mu running dai mu gani. Na so kamar da ke gani ya koma bold, ya ce "enter the video link below". Okay, yanzu nan za ku iya shigar da duk wani abu da ku shigar. Okay, so wannan kenan. So abu na gaba da za mu yi shine za mu creating button. Okay, button ɗin da zai sa mana download. Okay, so now za mu kira button da small letter, mu ce is equal to B capital, za mu ce button, ya fito mana. Okay, so za mu sa root. A duk lokacin da muka danna root, muna so ya mana placing ɗin abin da muka ƙirƙira a cikin root, shi yasa muke yawan create root a duk wani widget da muka ƙirƙira. Okay, za mu ce root, sannan mu ce text ɗin button ɗin nan ya kasance zai sa mana download. Okay, download video. A wancan download kawai na sa, amma yanzu na mai da shi download video. Okay, so sannan kuma muna so ya sa mana border ɗin ya kasance biyu, border ɗin wannan button ɗin ya kasance 2 kenan. Okay, sannan kuma za mu ce button.pack. Okay, button.pack muna so mu sa shi a tsakiya, button.pack. Sannan kuma mu ce pad y to be 20, ko bari mu bashi, yes, bari mu bashi a 20, ya ɗan ƙara mana tsawo. Okay, tsakanin entry da button ɗin mu ya kasance akwai space. Okay, so kamar yadda kuke gani wannan kenan, ga download, ga button ɗin mu ya bayyana. Okay, so now yanzu akwai function ɗin da za mu yi creating, kuma ce abin da za mu yi creating nan gaba shine idan muka danna download ɗin nan ya mana wani abu. Okay, so shine yanzu za mu ce a nan wajen bayan bd za mu sa command is equal to download. Okay, so ba mu creating wannan command ɗin ba inda shine zai ba mu download. Okay, so abin da za mu yi shine za mu je can sama, za mu creating new function inda mu ce def download. Zamu kira wannan download function ɗin, ko mu ce command ɗin da zai ba bidiyon mu dama ya wannan kenan. Okay, so abu na farko da za mu shine za mu declare variable inda mu kira shi da video. Misali mu ce video is equal to, okay, za mu kira entry.get, bi ma'ana duk abin da muka shigar da shi a wancan entry ɗin muna so ya kawo mana shi nan wajen function ɗin command ɗin. Okay, entry.get. Okay, so anan za mu yi amfani da ainihin YouTube wannan ɗin da muke amfani da shi, YouTube module ko mu ce library. Okay, so za mu ce YouTube, sannan za mu kira video, wannan video ɗin abin bi ma'ana link ɗin da muka shigar kenan, dot streams. Okay, bayan mun sa dot streams, sannan za mu sa dot first. Okay, sannan za mu sa dot download. Okay, so wannan shine zai ba mu daman downloading wannan bidiyon da ka shigar da link ɗin shi a ciki. Okay, so bayan ka shigar da wannan, abu na gaba da za mu shine za mu ce time dot sleep. Muna so ya yi baccin saƙon 2 kafin ya kai ga ya sa download. Okay, so za mu ce saƙon 2, time dot sleep. Okay, so yanzu bari mu yi running wannan abun kamar yadda kuke gani. Yanzu muka danna download, za ku ga cewa yana ba mu error a ƙasa sakamakon cewa ba mu shigar da link ba. Okay, so wannan kenan. Yanzu bari mu ga ɗauko wancan link ɗin na wancan bidiyon, bari mu sa copy. Okay, sannan za mu koma cikin tkinter ɗinmu, zan ƙara running wannan code ɗin. Okay, so yanzu zan yi pasting wannan link ɗin. Okay, sannan zan sa download video. So za ku ga cewa baya mana komai, baya nuna mana komai a nan. Ba mu rubuta wannan starting to download ɗin da kuma finish downloading, ko mu ce download successful.
Yanzu a haka za ta iya waye mana creating wannan bidiyon ba tare da mu mun sani ba, okay? Amma yana sa mana not responding. To na bari mu zo mu duba mu gani ko ya mana creating. Bai mana creating bidiyon ba yanzu. Okay, so bari mu koma mu gani. To za ku jira shi, kana ku duba internet ɗinku yana yi. Na'am, so bidiyon har yanzu bai kai ga downloading ba, so amma duk da haka dai bari mu ɗan jira shi kaɗan. Na'am, so kamar yadda ke gani, ga bidiyon ya bayyana a nan, Zaria Dam Sallah, okay? Shine sunan bidiyon. Yanzu muka duba ga cewa sunan wannan bidiyon kenan, ga yanan Zaria Dam Sallah, okay? Na'am, so wannan kenan. So ba tare ɓata lokaci ba, za mu je mu creating wannan labels ɗin da zai sa mana cewa ka fara downloading, bi ma'ana starting to download, okay? So wannan kenan. Now yanzu za mu yi quitting, sannan zan zo in goge wannan bidiyon da muka yi downloading. Mun riga da mun ɗauko bidiyon, amma na goge shi yanzu, okay? So ba zai dinga bayyana mana ba. Abin da za mu yi shine za mu yi creating label wanda zai ba mu cewa mun fara downloading, okay? So zan kira shi da info_label, okay? Sunan label ɗin da za mu kira shi kenan info label, bi ma'ana shine zai baka information cewa an fara downloading video, okay? Zamu kira shi da label, sannan za mu ce root, okay? Sannan a nan wajen za mu yi specifying text to be string, empty string, okay? Sannan kuma muna so mu kasance font ɗin, za mu sa comma, font ɗin ya kasance Arial ne shi ma, ko mu ce bari mu bar shi a Times, okay? Za mu ce Times New Roman kenan. Sannan size ɗin ya kasance, size ɗin muna so ya kasance 15, okay? Sannan muna so ya kasance bold again, yayi duhu, okay? So wannan kenan. Na to wannan shine label ɗin info ɗin nan. Sannan mu ce info label dot pack, info label dot pack, muna so ya kasance a tsakiya, dot pack, okay? Sannan mu ce pad y is equals to 20, okay? So wannan kenan. So wannan shine na starting to download din, okay? So domin implementing wannan, abin da za mu yi shine za mu zo nan wajen function ɗinmu inda muka sa video is equals to entry dot get, bayan mun samo wancan method ɗin namu na abin da muka shigar, okay? So zai zo nan, za mu ce info label dot config, bi ma'ana a nan muke so ya mana configuration ɗin shi. Za mu ce text. In kun lura, a can text mun bar shi empty string ne, so a nan za mu specify text ɗin, za mu ce a starting to download, okay? Starting to download, starting to download, okay? Wannan shine. So nan wajen time ya kamata ce time dot sleep ne, time dot sleep by time kawai ba time dot sleep, okay? Muna so ya yi bacci na saƙon 2 kafin ya kai ga cewa downloading ya yi finishing, okay? So now yanzu bari ne testing, zan yi play, okay? Yanzu na sa download, za ku ga ya ce mana starting to download kamar yadda kuke gani, okay? Amma ya ba mu error sakamakon ba mu shigar da link ba, okay? So now abu na gaba da za mu shine za mu shigar da idan ya gama downloading ya ce mana download successful, okay? So za mu zo mu yi copy din wannan label din na ƙarshe, okay? Za mu yi copy din shi gabaki ɗin shi, za mu yi, ya ku ɗan gafarce ni, Control Z, okay? So za mu yi Control C ɗin wannan, sannan za mu yi pasting ɗin shi a ƙasa, okay? So amma da za mu canza, za mu ce info label 2, okay? Wannan za mu sa info label number 2, okay? Za mu ce number 2, shi ma wannan info label 2, okay? So abin da za mu yi shine bayan ya yi wannan function ɗin downloading video, muna so ya mana info label ɗin nan. Za mu yi copy ɗin nan info label.config, za mu yi pasting ɗin shi a nan, okay? So bayan mun yi pasting, za mu canza rubutun, mu ce ya sa mana successful download, okay? Bi ma'ana download successful nake so in ce, okay? So wannan kenan. So a matsayin starting to download, za mu ce download successful, ya mu ce download successful, successful, okay? So an gama download kenan, okay? So yanzu muka yi running code ɗin nan, bari mu je mu ɗauko link ɗin da muke so mu yi amfani da shi, okay? Za mu zo wajen share, za mu yi copy ɗin link, okay? Sannan mu fita a browser, sannan za mu zo mu yi running wannan code ɗin kai tsaye, okay? So za mu yi running ɗin shi. Na'am, so abin da za mu yi shine za mu yi pasting wannan link ɗin. So amma kafin na kai ga running wannan bidiyon, ko mu ce kai ga downloading video, za ku ga cewa ba mu da wannan bidiyon na Zaria Dam Sallah ɗin nan. Okay, so za mu koma yanzu, bari na danna download.
Okay, na danna download, yanzu yana nan zai fara downloading. Kamar yadda kuke gani, yana samun not responding sakamakon traffic da yayi wa yawa. Kamar yadda kuke gani, na buɗe tabs da yawa a cikin computer na. So ku dinga lura, a nan zai mana creating wannan bidiyon, zai mana downloading wannan bidiyon. Now, so kamar yadda kuke gani, Zaria Dam Sallah, wannan bidiyon kenan na wannan. So za ku iya ɗauko kowane irin bidiyo ne a kowane channel. Misali, wayannan bidiyoyin da kuke gani duk za ku iya ɗauko su. Okay, so wannan kenan. Na'am. So kowane irin bidiyo, ba lallai sai nawa ba, kowane matuƙar kun danna akan bidiyo wajen share ɗin link ɗin kawai kuke buƙata kafin ku kai ga downloading wannan bidiyon. Na'am. So kamar yadda kuke gani, ya samu download successful, amma kamar yadda kuke gani, a layi ɗaya ya bani wannan abun sakamakon na ɗan yi kuskure a nan. Nan wannan na biyan level 2 ne ba level 1 ba. Okay, so level 2.config. Okay, so bari na ƙara goge bidiyon inda za mu sake downloading ɗin. So bari na yi running ku gani. So ga application ɗin, bari na yi maximizing ɗin shi yadda za mu gani da girma. So yanzu a nan za mu sa link ɗin bidiyo ɗinmu. Okay, inda za mu ɗauko, bari mu ɗauko link ɗin bidiyo ɗin. Okay, ina bidiyon yake? Abin da yasa ina amfani da short video, yanzu bari mu yi amfani da wannan bidiyon ruwa daɗi ɗin nan, ruwa daɗi alaji. Okay, don ya buɗe muna, mu je kai tsaye zuwa wajen share domin mu kwafa link ɗin. To ban sani ba ko muka yi copy wannan link ɗin zai yi, amma na fi so mu yi copy ɗin wancan. Okay, na'am. So bari mu kai ga share, za mu kwafa wannan link ɗin, copy. Wannan shine link ɗin bidiyon. Okay, za mu koma cikin application namu, nan za mu yi pasting wannan link ɗin nan, control V, sannan mu sa download video. Yanzu zai sa mana starting to download, sannan kuma a ƙasa zai sa mana download successful idan ya gama kenan. Okay. Not responding, not responding, not responding. Abin da zan yi, zan rage wannan, zan ƙara running wannan code ɗin domin ganin cewa bai ba mu error ba yanzu. Okay, na fitar da wannan. Okay, zan yi run, zan yi maximizing ko kuma bari na bar shi a ɗan ƙaramin shi. Okay, sannan za mu yi pasting wannan link ɗin bidiyon, za mu sa download video. Okay, to abin da nake so ku kalla shine a nan zai sa mana starting to download, sannan kuma zai sa download successful idan ya gama download kenan. Sannan kuma a nan zai bayyana mana sunan bidiyon da ya yi downloading. Okay, so not responding, what is happening now? So kamar yadda kuke gani, ga bidiyon mu nan a nan ya bayyana. Okay, sannan kuma idan muka koma zuwa wajen application ɗin, ya sa mana starting to download, sannan download successful. Okay, so kamar yadda kuke gani, bidiyon mu ya riga da ya sauka. So yanzu muka koma cikin folder, za ku ga cewa ga bidiyon mu nan ya bayyana, ga sunan bidiyon, sannan kuma ga size ɗin shi nan duka komai da komai. Za ku iya playing bidiyon, zai yi playing da sauransu. Okay, to insha Allah da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a wannan channel mai albarka, muna roƙonka da ka yi like wannan bidiyon, sannan ka yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su ma su amfana. Idan kuna da wata tambaya ko wani ƙarin bayani ko wani kuskure da kuka ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu ko kuma ku bar mana shi a can comment section. Na'am. To sannan da ƙarshe zan bar link ɗin wannan code ɗin kai tsaye a cikin comment, first comment na wannan bidiyon da kuma cikin description. Sannan kuma idan kuka je kuka danna akan link ɗin nan, zan kasance zan bar muku .exe ga wanda suke amfani da kwamfutan su. Zan ba muku application ɗin gashi nan kai tsaye wanda za ku iya downloading ɗin shi. Idan kuka yi downloading ɗin shi, kuka yi clone ɗin shi a GitHub ɗina, sannan za ku iya ku buɗe shi. In kuka installing ɗin shi yanzu akan kwamfutan ku, da kun danna shi haka, zai ba ku cewa ya buɗe muku ainihin application ɗin ne ba tare da wannan ba na Python program ba. Already na riga na yi compiling wannan program, wance na yi converting ɗin shi zuwa real life application. To kamar yadda kuke gani, ba running ɗin code ɗin muka yi ba, mun yi playing ɗin shi, kuma ce mun buɗe application ne gashi nan. Na'am, so wannan kenan.